Kana ne malam ba kai ba.
Labai ni.
Come on.
Ba wani garin rogo ne ko ruwa?
Garin rogo mu zan maka garin rogo, zan maka garin rogo ba.
Samu da kuɗi a kan.
Ranka yi daɗe, masu beli na ba.
Mu je.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Ba su zo ba. Za ka muku.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Mu je mana.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Za ka maka.
Yalla bai.
Za ka kama.
Ina jin yunwa. Yalla bai, wai masu beli na ba su zo ba.
Ku bai su ba.
Ya haƙuri da Allah. Mama na za ta zo ba.
An taɓa yin mere ba abinci.
Ta kashe kuma.
An taɓa yin mere ba abinci. Yawon ka.
Ofisa!
Yawon.
Yalla bai!
Allah ya sa. Yalla bai! Ba ruwa ba wani abinci.
Haba da Allah.
Allah ku ƙyale. Yawa kuke wallahi. A ƙyale shi kawai da Allah.
Ba ni shi saboda ba. Ai matsalar ita ce guda ɗaya. In ka zo belin mutum, muna duba yanayin yadda ya kamata a ce.
Waye zo belin na?
Gashi.
Da wannan da shi da ita munafukai ne bakin su dai, in dai shine ku haƙa rami a kirkiri ku sa makullin ku banda ilimi.
Ni kake ga wannan maganar?
Allah ya tsine maka ka zo gurin.
Kai makama fa zo yi.
Bakin biri ne. Da shi da ita munafukai ne duk bakin su ɗaya.
Ni da wa?
Shi da wa? Shi da ita na gaya ma duk munafukai ne.
Ni da wa?
Wallahi tallahi in na fita da gurin nan daga kai har ika sai kun bar gida.
Wace ce?
Ai gidan ubana ne ba.
Ku rage murya, kusa kuna station ne yanzu kuwa?
A kai kai.
Ku rage muryan kuma.
Ai ba gidan uban ka ba.
Kai, silent.
Oga ya
magana. Ah, yes, sir. Ne.
Eh, barka ne.
Barka da.
Salamu alaikum. Kana lafiya?
Alhamdulillah. Wallahi da mun turo ne ya ce da Allah a yi alfarma, a yi haƙuri saboda abin da ya yi tun da ya fara gane kuskure ya yi haƙuri.
Ina buƙata alfarma da Allah.
Ba magana ce.
Kai yake magana ko mu yake magana? In ka zo nan wajen kana hannun hukuma sai yadda aka yi. Amma ba za mu zalunce ka ba, dole za mu baka damar ka. Kana da sha'awar ya belin ka.
Ni? Yan iskan da shi da ita?
Kai!
Yalla bai.
Ita wa?
Kana jina ba Allah. Ita police station tana ba kowa haƙƙinsa da damarsa da yake neman rasa. Za mu tambaye shi in ya amince ka tafi da shi za ka tafi da shi. Ko bai amince ba sai ka yi haƙuri. Kana ji na?
Yalla bai.
Ka san shi? Kana da sha'awar ya karɓe ka beli?
Barayin yara ne ba. Barayin yara ne ƙanana suke yanka. Eh, uwa.
Komai yana da kyau mutum ya yi shi hankalinsa kwance. Tunda ya nuna mana bai amince da karɓe ba, so ka yi haƙuri. Allah.
Ba matsala, ɗan baba.
Amma ba na son wannan abun ko da in ya fito, zo mana. Ko da in ya fito, ba na son wannan abun ya fito an samu Ba mu san tsakanin ku ba.
Ba matsala. Aboki na ne.
Waye abokinka?
A'a. Ba ka ji.
Yalla bai. Sai an ba wannan akan Allah da Nabi an mai fat.
Ba gajiya.
Ka tsaya ka iya.
Ya Musa ba.
Na'am.
Ashe abin da ya faru kenan?
Wallahi suka dinga yin shune yan duro suka na zuwa suna farauta ta kamar ɗan iska.
Inna lillahi wa inna
Kai, ogan namu ne kai yake ma shune.
Yalla bai.
Dama kai ne kai dan iskan yaro, kana jin abin da yake faɗa?
Ne.
Mu zai ce an masa shune, karnuka ne mu? Ogan namu zai ce mai shune.
Illegal to insulting me. Wannan ya shune yake ana insulting.
Why
Why
Sai an maka da
Yalla bai. Yanzu a duba darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai haƙuri ba dan shi ba. A bani belinsa.
Ai bawan Allah tunda Tunda ka ce manzon Allah
Ka kare zance.
Sallallahu alaihi wasallam.
A darajarsa muke ci.
A taimaka.
Ah.
Kuma gaskiya ina da mahasada da yawa ne.
Jifa ne ma hannu aka samu.
Jifan sa.
Kai asiri ne.
Hannu.
Eh, baba ta ce ta jefe ni.
To a cire hannun mana. A cire hannun mana.
A ce hannun ne?
A cire hannun?
A ce hannun ne?
Asiri ne, asiri ne.
A ce hannun ne?
Ah.
Ba zan duba ba.
Bawan Allah. Kana da sha'awar wannan ya belin ka?
Dan uwa na dan abba kenan.
Zan baka belin shi.
To na gode.
Amma dala abin da muke so.
Sai ma da
Da Allah ba ma son yara irin iska irin wannan su yi yawa a ƙasa. Akwai matsala.
Ai ba dan iska ba.
Allah sarki.
Kawai dai tsautsayi ne dai kawai ya
To ba ma son a kashi a ƙara kawo shi akan wannan kes ɗin.
To insha Allah.
Kayan maye.
Duk abin da yayi yanzu.
Eh.
Na ɗauki nauyi.
Allah sarki.
Ni a kama.
Shune ne ma. Shune ne.
Shi kenan
Je ka ba shi.
Na gode Allah bai.
Akwai
Kuma
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. What is your name?
Bashir ya wuce shafi na akwai kuɗi na a kanta da waya.
Isa
Ƙarya yake, za a koma sel. Sel za
Isa.
Isa Made.
Isa Made.
Sel za kuma. Eh.
Ha? Allah bai da Allah.
Wannan ba wakan wani?
Wallahi goge ka kai.
Wani dan waƙa.
Officer.
Ya
Maidile.
Yes, sir. Mai shi ne.
Maidile.
Ya Irin su zai.
Sabuwar tsangaya. Eh, Maidile.
Har abada.
Isa Made.
Isa Made.
Isa Made.
Mutum kaga ya damu da kai. Tana
Address.
Haka ne.
Maidile.
Saboda haka shi baban Abba.
Layin Mahauta.
Eh, baban Abba.
Ka same shi.
Daidai mayanka.
Ina?
Eh.
Ina?
Layin ƴan nefa.
In ka same shi kai sallama, to ai ba mamaki wallahi mu sake ganin ka.
A'a.
A'a, tun da ake hannu aka sa mai sai a cire mai.
Kai wai tare ka.
Bashir ya ne caje ni da kuɗi na da waya ta.
Ni na caje ka? Bashir ya Yalla bai ni zai wa Henry?
A'a, ba ina kayan shi ba nan ake
Ina kayan su ba na ba lafiya ba.
Tana hannun sa, eh, ga ne sai mun Hannun sa.
Yalla bai ba.
Ba da hau da wanda ko shari'a wajen ba.
Ba
Babu wanda ko shari'a ba a gaban Henry.
Da me da Akwai
Ta ce wanda ba ya yi sa.
Sai ya maka da nasa.
Abin da nake so da kai, na baka shi hannu da hannu.
Shikenan.
Yawwa, Ubangiji Allah ya kiyaye. Amma kai ga babanka can ka je ku sallama.
Kamar yalla bai.
Ba zan ce ba gode.
To lafiya sa da.
Eh, tana hannun Bashir ya.
Kana ƙara ta Blackberry zan saka a sel.
Me kuma ne ma?
Wallahi tana ƙara ta Blackberry. I will go to cell.
Kanka.
Wallahi.
Asma'u, kin san shi al'amari na duniya komai yana son bincike. To sai yanzu ne na gano cewa na yi kuskure.
Allah.
Wallahi. Na yi bincike akan wannan al'amarin wanda na zo maki da shi last time na wannan abokin na dan uwana. Na gano cewa baya da gaskiya, yana da hannu dumu-dumu akan abin da ake zargin sa akan sa.
To Aminu, dama tun ran da ka zo kana maganganu ce maka Aminu bai dace mutum ya ɗauki hukuncin da ya san mutum. Kai yanzu baka san yayi ko bai yi ba, baka sani ba Aminu. Sai na gaya maka na ce maka kwantar da hankalinka komai zai yi settling. Gashi yanzu ashe ma abin da ake abin nan ya aikata.
Abin da nake so da ke shine ki je gidan anti ki bata haƙuri akan wannan al'amarin. Saboda lokacin da muka je gidan na nuna ɓacin raina sosai, kuma ta gani a fuskata cewa raina ya ɓaci saboda ta ƙi ta mana abin da muka je nema. To so nake ki je ki ce na ce dan Allah ta yi haƙuri, kuma ni ma na gano gaskiya, na gane cewa yana da sa hannu a cikin wannan al'amarin.
Ba matsala, na san antina ba ta da matsala. Insha Allah zan gaya mata.
To shikenan, yanzu yaushe za mu je shan ice cream?
Shan ice cream? Gaskiya ni ba zan je ba.
Yau saboda me sanya?
Kawai ba mu yi aure ba mu tashi mu je wani shan ice cream.
Haka zaki mani?
To ba mu yi aure ba kai mu tashi mu fita.
Kawai mu je mu sha ice cream ɗin.
Ba zan je ba.
A gaskiya, officers, ina so in gaya muku, muna cike da ɓacin rai da rashin jin daɗin irin yadda kuke gudanar da ayyukanku. A koda yaushe ɗan sanda abin da ake son shi, a ga kwarjini a fuskar shi, a kuma ga kwarjini a mu'amalar shi. Amma ko ba haka kuke ba, kun zama mutanen da suka sa cin hanci da rashawa ya zama riga da wandonku. A koda yaushe ba ku da wani abu sai zaluntar jama'a. Kullum wannan police station namu in banda ƙorafe-ƙorafe a kanku babu abin da jama'a suke yi. To wannan ba daidai ba ne ba. Kuma na yi imani duk cikinku babu wanda aka ɗauke shi wannan muhimmin aiki akan wannan abin da kuke yi. Shi ɗan sanda na gari shi ne mutumin da zai tsaya akan gaskiya, zai tabbatar da adalci akan al'umma, zai zama mai kare dukiyarsu da rayukansu da muhallinsu, kuma zai zauna cikin talaucin da ya tsinci kansa ba don komai ba don ya tsira da mutuncin kakin da ya sa a jikin shi, kuma ko da gidansa zai kwana babu abinci. Amma ku kun zama ba kuke ba. Akan ₦5, ₦10, ₦20, Sai ku jawo wani lokacin a rasa rai. Me amfanin irin wannan? Kullum muna gaya wa al'umma cewar beli kyauta ake yi, amma ku tunaninku da an kawo kes ƙoƙari kuke a baku wani abu, ko ku ce za ku sai biro, ko ku ce za ku sai takarda. Wa kai ku wannan aikin? To wannan ba daidai ba ne ba. Ina jin daɗin zama da ku, ina jin daɗin zama da ku a wajen aiki, amma ban cika son irin zaluncin da kuke yi wa jama'a ba. Wannan tsayuwa da na yi a gare ku a kuma gaban ku a yau, ina son ta zama ta farko, ba kuma na son ta zama ku ta shiga ta nan kunnen ku ta fita ta nan. Ina gaya muku, duk ranar da oga ya samu labarin abin da ke faruwa a yankin nan namu, ina mai tabbatar muku CP ba zai bar mu ba gaba kiɗan. Mun ɗau aiki, mun rantse da Allah za mu kare ƙasarmu. Jama'a, ba kwa ganin irin bala'in da yake faɗa al'umma mu ma yake faɗa mana? Ba za mu tsaya mutanen cewar watakila ɗabi'un da muke yi tsakaninmu da al'umma na zaluntar su wani lokacin su ne suke ja mana wannan abun ba? Ku zama mutanen da ku sai dai a zalunce ku, amma ba ku ku zalunci jama'a ba. Har kullum al'umma tunaninsu idan sun zo police station wajen ɗan sanda, tunaninsu za su ga adalci, ba tunaninsu su ga an zalunce su ba. To me yasa mu muna ƙoƙarin mu tabbatar da adalci, amma ku kuma kullum